Kyautatawa. To ga ƙissar. Malam ya ce, kana Ayyub alaihi salam kathirul mali. Annabi Ayyub alaihi salam ya kasance mutum ne mai yawan dukiya, walwaladi, yana da kuma yawan ‘ya'ya. Ana nan yau da gobe, fabtalahu Allahu ibtila'an shadidan, sai Allah ya jarrabi Annabi Ayyub jarrabawa mai tsanani, fi sihhatihi wa malihi wa waladihi. Allah ya masa jarrabawa har iri uku. Jarrabawa ta farko, fi sihhatihi, lafiya ta gangar jikinsa, sai Allah ta'ala ya ɗora masa rashin lafiya. Wa malihi, Allah ya jarrabce shi a cikin dukiyarsa. Wa waladihi, Allah ya ƙara jarabtarsa har ila yau a cikin ‘ya'yansa. Ba lafiya, dukiya ta ƙare, ‘ya'ya duka sun mutu. Hatta mallahul qaribu wal ba'idu. Ana nan yau da gobe sai da aka wayi gari dukkanin wasu makusantan Annabi Ayyub sun guje shi. Wal ba'id, da wa'inda suke na nesa, ma'ana wa'inda suna abokantaka ko akwai ‘yan uwantaka amma ba ta kusa-kusa ba, da kuma wa'anda suke ‘yan uwa na kusa da kusa, duka sai da suka guje shi. Wato mallahu, suka ji ya ishe su, sun ƙosa da shi, kowa ya kama gabansa. Wa asa al-ba'du fihim al-imtihan al-ilahi fi haqqi Ayyub alaihi salam. Aka samu daga cikin ‘yan uwansa da maƙwabta da abokanai da sauran mutanen arziki da ake tare da su a da, ka ji jarrabawar rayuwa, asa al-ba'du fihim, wasu daga cikinsu ma sai suka munana wa Annabi Ayyub zato, ko suka munana zato al-imtihan al-ilahi, ga irin jarrabawar da Allah ya yi wa Annabi Ayyub, fi haƙƙi Ayyub alaihi salam. Wa dhanna, aka samu daga cikin makusantansa wanda ya yi zaton annal ladhi asabahu, wannan fa jarrabawa da ta samu Annabi Ayyub, innama ja'ahu min qibali taqsirihi fi ta'ati maulahu, wa Annabi Ayyub ya yi saku-saku a wajen bautar Allah, shi yasa Allah ya jarrabta shi. Abinda wasu suka riƙa faɗa kenan. Wa itharihi lishahawat, wai kuma saboda Annabi Ayyub ya fifita sha'awa ta rayuwa, ya fifita al'amurra na duniya, shi yasa Allah ya jarabce shi. Wartikabihi a'zamal qaba'ih, a cewar su wai Annabi Ayyub yana aikata mafi girman ababen muni, zunubai masu girma, wal munkarat, da kuma ababen ƙi. Wadara hadha dhannu as-sayyi'u, wannan mummunan zato da aka samu daga cikin fa ‘yan uwan Annabi Ayyub, daga cikin danginsa, daga cikin abokanansa, wanda a nan za mu koyi darasin rayuwa. Danginsa, ‘yan uwansa, abokanansa, makusantansa, maƙwabtansa suka munana masa zato. Wannan tace nace da ke ta zagayawa a tsakanin mutane, as-sayyi, wanda yake mummuna, wal khawdu fi a'radin nas baina sahibaini li Ayyub alaihi salam. Ana nan ana ta gutsiri tsoma cewa ai Annabi Ayyub gashi gashi yayi kaza yayi kaza, shi yasa Allah ya jarabce shi, ai ga irin ta nan, ai kaza yayi, ai kaza yayi, har labari ya je ma wa'insu mutane guda biyu. Wa'innan mutane guda biyu, malam ya ce, wato su ne wal khawdu fi a'radin nasi baina sahibaini li Ayyub alaihi salam. Akwai wa'insu abokanai guda biyu ko ‘yan uwa guda biyu mafi kusanci da Annabi Ayyub. Sai aka waye gari su ma har wannan labari ya kai gare su. Famadha qala, malam ya ce me wa'innan makusanta na ƙarshe guda biyu na Annabi Ayyub suka ce? Wa madha sana'a Ayyub indama wasalahu hadha dhannu sayyi?
Me Annabi Ayyub ya aikata yayin da wannan zato mara kyau da ake yi masa na cewa ga dalilin faɗawarsa cikin jarrabawa, ga abin da ya aikata da kaza da kaza da kaza, me Annabi Ayyub ya yi? Sai malam ya ce linadkhulil ana fi hawa'il hikaya. To yanzu mu shiga cikin wannan ƙissa ta jarrabawar da Annabi Ayyub alaihi salam ya samu gadan-gadan. Mu shiga a cikin ƙissar mu ji haƙiƙanin abin da ya faru daga bakin da baya ƙarya, shine bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya tsarkake shi da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malam ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, an karɓo su hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ce, yanzu na Anas shine zai ruwaito mana ƙissar irin jarrabawar da Annabi Ayyub ya samu, da irin abin da ya faru, da kuma yadda a ƙarshe Allah ta'ala ya maido masa da lafiyarsa, ya maido masa da ‘'ya'yansa, ya maido masa da dukiyarsa. Aka wayi gari ma gonakinsa guda biyu, ɗaya tana ruwa, aka yi ma ɗaya daga cikin gonakinsa ruwan zinare, aka yi ma ɗaya kuma ruwan azurfa. Duka wannan domin mu ɗauki darasi na rayuwar nan ta duniya da muke cikinta, wadda ga ta nan dai ba daɗin zama, sai dai a ta haƙuri. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisi daga Anas ɗan Malikin, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nabiyallahi Ayyub, haƙiƙa annabin Allah Annabi Ayyub alaihi salam, kana fi bala'ihi 18 sana, sai da ya kwashe shekara 13 a cikin jarrabawa. Shekara 13, ga rashin lafiya, ga shi Allah ya ƙarar da duk dukiyar da ya mallaka, ga ‘ya'yansa da yake da su gaba ɗaya ya rasa su. Farafadahu alqaribu wal ba'idu, aka kai an wayi gari duk wani makusancin Annabi Ayyub da wani wanda yake da alaƙa da shi ta nesa, kowa ya guje shi, kowa ya bar shi. Illa rajulani min ikhwanihi, sai mutane guda biyu kacal daga cikin ‘yan uwansa, su kaɗai suka rage, su ne kaɗai suka yi haƙuri suka ci gaba da ɗan kula da shi. Kana min akhassi ikhwanihi, su wa'innan mutane guda biyu da suka yi saura bayan kowa ya gudu, sun kasance su ne mafi kusanci, su ne ‘yan uwansa keɓantattu. Kana wa'innan ‘yan uwa nasa guda biyu sun kasance yagduwani ilaihi, sukan yi sammako tun da safe su je wajen shi su duba shi, su yi mashi sannu da jiki, su ba shi gudunmuwa. Wa yaruhani, haka kuma idan yamma ta yi za su je su dubo shi, ilaihi, zuwa gare shi. Faƙala ahaduhuma li sahibihi, ana nan wata rana ɗaya daga cikin ‘yan uwan Annabi wato Ayyub alaihi salam ɗin nan guda biyu wanda ba su gudu ba, sai ya ce da ɗayan, a ta'alamu wallahi laqad aznaba Ayyubu dhanban ma aznabahu ahadun. Ya ce kaiwa ne, wallahi na rantse da Allah, ko ka fahimci cewa Annabi Ayyub ya aikata wani irin zunubi ne wanda duk duniya ba wanda ya taɓa yin sa? In ba haka ba wannan wace irin jarrabawa ce, shekara 18 ba lafiya, dukiya ta ƙare, ‘ya'ya duk sun mutu, kai a dai bincika da walakin goro a miya. Ƙala sahibuhu, sai shi ɗayan ya ce da shi, wa ma zaka, me yasa kai wannan magana? Ƙala, sai ɗayan ya ce, mundu 18 sana lam yarhamhu Allahu fayakshifa an. Ya ce haba, kai baka gani ba tsawon shekara 18 yana cikin jarrabawa, ya yi addu'a, ya yi kuka, ya zubar da hawaye, amma a ce har yanzu Allah bai yaye masa wannan bala'i da yake cikinsa ba.
Ai wannan ke nuna wani babban zunubi. To ka ji fa ‘yan uwansa mafi kusanci, bayan dukkanin wani makusanci ya gudu, dukkanin wani wanda yake da alaƙa da shi ta abokantaka ko aminantaka shi ma ya gudu, maƙwabta kowa ya kama gabansa, kowa ya jaye masa jiki. To irin fa haka rayuwa take kasancewa. Allah ta'ala ka tsare mu da irin wannan jarrabawa. Amma wallahi duniyar nan tana da ban tsoro, ba a gane masoyi na haƙiƙa sai an faɗa cikin jarrabawa. Larabawa sun yi gaskiya da suka ce ikhwanuka hum a'wanuka idha ishtadda bikal karbu wa addaka zaman. ‘Yan uwanka na gaskiya, abokananka na haƙiƙa su ne wa'inda wato za su taimake ka yayin da ka faɗa cikin jarrabawa ko cikin tsanani ko cikin fitina. Ba a gane aboki na gaskiya sai an faɗa cikin jarrabawa. Ba a gane ɗan uwa na gaske sai an shiga cikin jarrabawa. Ba a gane ƙawa ta gaske ta kirki, ba a gane ‘yar uwa ta haƙiƙa sai an faɗa cikin jarrabawa. To ka ji abin da suka faɗa. To shikenan, falamma raha ilaihi, wato yayin da yammaci yayi suka je wajen shi, lam yasbirir rajulu hatta dhakara dhalika lahu, sai ɗayan ya kasa haƙuri, sai da ya gaya ma Annabi Ayyub abin da suka tattauna. Ya ce kai Annabi Ayyub, anya ba wani babban zunubi ka yi ma Allah ba wanda ba a taɓa yi wa Allah irinsa ba? In ba haka ba irin wannan jarrabawa a ce shekara 18 kana cikin jarrabawa, kuma har yanzu ba a samu sauƙin jarrabawa ba. Faƙala Ayyub, sai Annabi Ayyub ya ce, la adari ma ya ƙulu, ni dai ban san abin da wancan ɗan uwa nawa yake faɗa ba na cewa na aikata wani zunubi ko wani laifi. Ban san wani laifi da na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Gaira anna Allah ya'lamu anni kuntu amurru ala rajulaini yatanaza'ani fayadhkurani Allah fa arji'u ila baiti fa ukaffira anhuma karahiyata an yuzkara Allah illa fi haqqi. Yace iyakar abin da na sani shine nakan wuce, gaira anna Allah ya'lamu, amma bayan ban san na yi ma Allah wani laifi ba, na san cewa Allah ya sani, anni kuntu amurru ala rajulaini, wasu lokuta nakan zo in wuce wasu mutane guda biyu akan hanya, in gansu yatanaza'ani, suna jayayya da juna, suna cece kuce tsakaninsu, suna rigima. Fa yadhkurani Allah, sai ɗaya daga cikinsu ya rantsuwa da Allah ya ce wallahi kaza. To idan na ji yayi wannan rantsuwa, fa arji'u ila baiti, sai in koma gidana. Bayan na koma gida, fa ukaffira anhuma, sai in yi masu kaffara, ni zan fitar musu da kaffara. Me yasa nakan yi wannan? Karahiyata an yuzkara Allahu illa fi haqq, jin tsoron kar ya zamanto sun yi rantsuwa da Allah a cikin abun da ba daidai ba, cikin abun da ba gaskiya ba, kuma Allah zai iya kama su. Ƙala Annabi Ayyub ya ce wa kana yakhruju, okay, a'a, ƙala mai riwaya ya ce, wato Anas ɗan Malik yake ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana yakhruju ila hajatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ayyub yakan fita wajen gari don ya biya buƙatarsa. Mutanen da galibi ba su da tunanin yin banɗaki a cikin gidaje, da haka sai dai a je can jeji a yo buƙata ta bayan gida ko fitsari a dawo. To idan ya fita, fa'iza qada hajatahu, idan ya gama biyan buƙatarsa, amsakat imra'atuhu hatta yabluk, wato sai matarsa ta tsaya har sai ya gama biyan buƙatarsa, idan ya kira ta, wato amsakat imra'atuhu hatta yuballik, matarsa sai ta samu waje a gefe ta tsaya har sai ya gama ya kira ta. Falamma kana zata marra, wata rana matarsa ta raka shi, ta riƙa shi, an fita wajen gari an je an biya buƙata. Abata alaiha, sai ta ga annabi Allah mijinta Annabi Ayyub ya daɗe bai kira ta ba. Wa uhiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Ayyub wahayi a wannan rana. Ashe ranar waraka ce. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya yi wa Annabi Ayyub alaihi salam wahayi a wannan rana. Wa uhiya ila Ayyuba fi makanihi, sai Allah ya yi ma annabi, aka yi ma Annabi Ayyub wahayi a inda yake, an cewa ga abin da zai yi: urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kai Annabi Ayyub, ɗauki ƙafarka ka buga ta akan ƙasa. Idan ka buga diddigenka ko dunduniyarka wato akan ƙasa, wani ruwa zai rinƙa ɓuɓɓugowa, zai rinƙa fitowa daga cikin ƙasa. To wannan ruwa shine warakar cutarka. Hadha mughtasalun, wannan abu da zai fito daga cikin ƙasa, wannan ruwa, ruwa ne wanda yake mughtasal da zaka ɗiba kai wanka, wato abun wanka ne, ka ɗebi ruwan kai wanka, baridun mai sanyi, wa sharab, sannan kuma abun sha ne. Shikenan Allah ya yi ma Annabi Ayyub wahayi bayan ya gama biyan buƙatarsa, matarsa tana can tana jira ya kira ta. Sai kuwa Annabi Ayyub ya yi abin da Allah ya ce, wato shine mai ruwaya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fastabta'athu falaqiyathu, wato yanzuru. Da matarsa ta ga ya daɗe shuru-shuru bai kira ta ba, kuma dama ta saba kullum bayan ya biya buƙatarsa to zai kira ta, sai ya zo ta zo ta kama shi, da yake mata ce ta kirki, sai ta kama shi ta raka shi a koma gida kuma a ci gaba da jinya. Da ta ji shiru-shiru bai kira ta ba, wato sai ta tayo wajajen inda yake. Falaqiyathu, sai ta haɗu da shi unexpectedly, ta haɗu da shi ba zato ba tsammani. Wa aqbalat alaiha qad adhhaba Allahu ma bihi min albalaya. Ta haɗu da shi yana yo wajajenta, irin shi yana tahowa, ita kuma tana yin can wajajen tana neman sa. A daidai wannan lokaci Allah ya yaye masa duk abun da yake fama da shi na cuta da rashin lafiya, duk Allah ya ɗauke masa kaf, kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba, babu wani abu na alamar cuta a tattare da shi. Allahu akbar. Wa huwa ala ahsani ma kana, kai ya ma fi kyau sama da yadda yake a da. Falamma ra'athu, yayin da matarsa ta gan shi, ai sai ta ce barakallahu fika, ta ce kai wannan bawan Allah, Allah ya maka albarka. Hal ra'aita nabiyallahi hadha mubtala, da Allah ko kaga mijina annabin Allah Annabi Ayyub wanda Allah ya jarabce shi, dan Allah ko ka gan shi? Wa wallahi, ta ce kuma wallahi ina rantsuwa da Allah, ala zalika, a bisa abin da zan faɗa maka, ma ra'aitu ahadan ashbaha bihi minka, ban taɓa ganin wani mutum da ya kama da mijina kamar ka ba. Ta ce ban taɓa ganin wani mutum da ya kama da mijina kamar ka ba. Iz kana sahihan, amma fa lokacin da yana lami lafiya. Ƙala, sai Annabi Ayyub ya ce da ita, fa inni ana huwa, ya ce ai ni ne mijin naki Annabi Ayyub, Allah madaukakin sarki ya bani lafiya. Wa kana lahu andaran, Annabi Ayyub ya kasance yana da lambuna guda biyu, ko yana da gonaki maka maka guda biyu. Andarul lil qamh, yana da gonar da ba abin da yake nomawa a cikinta sai alkama.
Wa andarul lisha'ir, yana da wata gona, wata makekiyar gona, ita kuma ba abun da yake nomawa a ciki sai sha'ir. Faba'atha Allahu sahabataini, sai Allah ya turo da clouds guda biyu, hadari guda biyu, girgije guda biyu. Allah ya turo su. Dama in za a yi ruwan sama, ai Allahu alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, cikin suratu Al-A'raf. Allah shine yake turo da iska, wato dan ya zama bushara ne gaba ga rahamarsa na cewa ruwan sama yana zuwa. To Allah madaukakin sarki shi yake turo da as-sahab, wato girgije. To shikenan sai Allah ta'ala ya umarci hadari ya haɗu. Wannan hadari da ya haɗu, falamma kanat ihdahuma ala andari alqamh ufrigat fihi adh-dhahabu hatta fada. Gonarsa ta farko da yake gina, da yake noma, a gonarsa ta farko da yake noma wato ainihin alkama, sai Allah ya ba da umarni aka yi ruwan zinare a gonar, ruwan zinare daga sama, ruwan zinare, gold. Wa ufrighatil ukhra ala andari sha'iri alwaraq. Ɗayar gonar kuma inda yake noma sha'ir, Allah madaukakin sarki sai ya ba da umarni, wato aka yi masa ruwa na alfidda, shine alwaraq, wato ɗayar zinare ɗayar kuma azurfa, in ji Allah. Hatta fada, ita ma wannan gona sai da ta cika maƙil, kamar yadda ka san an yi ruwan sama yana cika gona har ruwa ya fara fita daga gona ya rinƙa kwararawa wani waje, to haka shi ma gonarsa ta kasance. To wannan kissa ta Annabi Ayyub alaihi salam ingantacciya ce. Gashi nan malam ya ce sahihun akhrajahu Ibn Hibban wa Abu Ya'la wal Bazzar wal Hakim wa sahahahu al-Imam adh-Dhahabi, ko wani a makamancin wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Wannan kissa ingantacciya ce, al-Imam Ibn Hibban ya fitar da ita, haka kuma su al-Imam al-Bazzar, su al-Imam Abu Ya'la da sauran malamai. To yanzu malam zai yi mana summary a ƙarshe, sai ya fidda mana darussa a gurguje. Malam ya ce tadhakkar al-qissata, wato tadhakkar al-qissa, ka tuna wannan ƙissa da aka baka labarinta, wannan labari da aka ambata maka, allati ma'ana, wadda muka karanta. Anna bala'a Ayyub alaihi salatu wassalam qad balaga mablagan aziman. Zaka ga jarrabawar da Annabi Ayyub ya ci karo da ita ta kai matuƙa, hatta malluhu alqarib wal ba'idu wa hajarahu as-sadiq wal jar, sai da ta kai makusanta da wa'anda suke abokanai na sama-sama, kowa ya gaji da shi, ya ƙosa da shi, ya nisance shi. Wa kana min akhar min rafdihi, wa kana min akhar man rafadahu, daga ƙarshe kuma wa kana min akhiri man rafadahu, kuma ya kasance daga cikin ƙarshe-ƙarshen wanda ya watsi da shi, sahibani lahu min akhassi asdiqai, makusantansa mafi kusanci wanda babu kamar su. Falamma tala bala'u bi sahibihima, yayin da suka ga bala'i yayi bala'i, qala ahaduhuma lil akhari, sai ɗaya ya ce da ɗaya, laqad aznaba Ayyubu dhanban ma aznabahu ahadun. Kai, Annabi Ayyub fa ya aikata wani zunubi ne da ba wanda ya taɓa aikata shi. Fa wasala al kalamu ila nabiyillahi Ayyub, sai labari ya isa ga kunna annabin Allah Annabi Ayyub. Fa dhakara annahu kana yukaffiru anil mutanazi'ina alladhaini yadhkurani Allah fayarji'u ila baitihi fayukaffiru anhuma li'alla yadhkura Allah ko li'alla yuzkara Allah ta'ala illa fi khair. Idan ya koma gida ya ga mutane biyu suna jayayya, suna rantsuwa da Allah, wannan ya ce shi ke da gaskiya, wannan ya ce shi ke da gaskiya, to dan kar ya zamanto kafara ta hausu kuma ba su yi ba, ƙarshe ranar alkiyama Allah ya tambaye su, sai ya fidda masu kafara, sai ya masu kafara da kanshi, domin dai ya zamanto sun haɗu da Allah lami lafiya. Malam yake cewa wato wa ba'da 18 sana, bayan shekara 18, azhaba Allahu an Ayyub albala, sai Allah ya yayi wa annabi Ayyub wannan jarrabawa, wa abdalahu an dhalika bisihhati war raha, Allah ya maye masa madadin abin da ya rasa da cikakkiyar lafiya da kwanciyar hankali, wal walad wal mal, da dukiya da 'ya'ya, bi darbatin wahidatin bi rijlihi al-ard. Duka wannan ya faru ne lokacin da ya ɗauki ƙafarsa ya buga ta akan ƙasa a bisa umarnin Allah, cewa urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna, a wata sura kuma rahmatan min indina. Umira, sai aka umarci annabi Ayyub an ya tasila, yayi wanka da wannan ruwa da yake bubbugowa daga cikin ƙasa, wa yashraba, sannan ya ɗiba ya sha, fa dhahaba anhu kullu alamin, sai dukkanin wani raɗaɗi da wani cuta da yake fama da ita ta kuce, wato ta kau. Waja'at zawjatuhu, sai matarsa ta zo, wa kanat qad tarakathu yaqdi hajatahu, a lokacin ta bashi yana biyan buƙatarsa, wa hiya la ta'lamu anna Allah qad sarrafa anhu ma bihi, bata san cewa Allah ya yaye masa abin da ke damunsa ba na cuta. Fasa'alat nabiyallahi an hadha al-mubtala alladhi tarakathu, sai ta tambayi annabin Allah annabi Ayyub, tace da Allah baka ga mijina ba wanda na bari a wajaje kaza, wanda yake fama da jarrabawa ta rashin lafiya kaza da kaza? Wata ƙulu, har ma tana cewa wa wallahi, kuma ina rantsuwa da Allah, ala zalika, a bisa abin da na faɗa maka gaskiya ne, kuma wallahi ma ra'aitu ahadan ashbaha bihi minka idh kana sahihan, fa dhakara annahu hu. Tace kuma wallahi ban taɓa ganin wani mutum da ya kama da mijina ba a lokacin da yake lafiya kamar ka. Wa anzalallahu ala wato haƙalaihi sahabataini, sai Allah ya saukar da giragizai guda biyu a gonakinsa guda biyu. Ufrigat ihdahuma fi haqali dhahab, ɗaya wato girgije na farko yayi ruwa na zinare a ɗayar gonar da yake noma alkama. Wa ufrigatil ukhra fil akhar fidda, ɗaya kuma yayi ruwan wato azurfa a ɗayan gonar da yake gina yake noma sha'ir. Laysa fil qissati allati bayna aydina wa hiya min asahhil ahadith al warida fi sha'ani Ayyub alaihi salam. Yace malam ya ce a wannan kissa da muka karanta wadda kowa ya ji ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan hadisin shine abin da yafi inganta na kissar Annabi Ayyub alaihi salam, babu ma nasajahul qussas, abunda irin malaman nan 'yan wa'azin kasuwa ko 'yan wa'azin turmi masu ba da kissoshi ingantattu da wanda ba ingantattu ba, wal wadda'un, da masu ƙirƙira wato ƙissa ta ƙarya, wal afkarun, da kuma masu tunanin ƙirƙiro abu, min anna nabiyallahi makatha fil bala'i hatta mallahu nasu, wayanda suke cewa wai annabi Ayyub ya zauna a cikin wannan jarrabawa da bala'i har sai da kowa ya kyamace shi, wastaqadharu bala'ahu, wai suna kyamar jarrabawa su. Irin akwai wanda zaka ji sun ce annabi Ayyub jikinsa yana tsutsotsi, yana zubar da ruwa, yana ƙuraje. A wannan duka bai inganta ba, amma dai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya mai tsanani, kuma dukiya ta ƙare kaf, ‘ya'ya suka mutu gaba ɗaya. Wajtama'at alaihi alhasharat, wai hatta ma irin tsutsotsi da sauran ƙwari suka riƙa waɗuyur da ƙwari, wai suka riƙa tattaruwa inda yake. Wa ulqiya ala turab, har ya kai ga an ɗauke shi an yi wurgi da shi, an jefar da shi daga wajen gari. Malai ya ce duka wannan bai inganta ba. Don haka gayatu ma fiha, Mafi ƙololuwar abin da ke cikin ƙissar Annabi Ayyub, annal bala'a tala, lalle sai da ya daɗe cikin jarrabawa tsawon shekara 18. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin wannan hadisi. Lakinnahu yakhruju li hajatihi, amma Annabi Ayyub yakan fita ya je ya biya buƙatarsa, wa yuhsinul kalam, kuma yana iya yin magana. To yan uwa musulmi, wannan shine ƙarshen kissar Annabi Ayyub alaihi salam, kamar yadda Dr. Mustapha Murad ya ambace ta a cikin wannan littafi nasa na Hikayatul Rasul. Kamar yadda muka ambata, hikimar karanta irin wa'innan hikayat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fahimci cewa rayuwa tana cike da ƙalubale, rayuwa tana cike da jarrabawa, kuma wanda baka tunanin ya guje ka, wallahi zai iya gudunka. Kuma ba a gane ɗan uwa na gaskiya sai a lokacin musiba da jarrabawa. Ba a gane aboki na gaskiya sai a lokacin jarrabawa da musiba. Da haka alfawaidu minal qissa, darussan da za mu koya a ƙarƙashin wannan ƙissa ta jarrabawar da Annabi Ayyub alaihi salam ya samu a rayuwarsa. Abu na farko, annan wato darasi na farko, ashaddun nasi bala'anil anbiya, thumma salihuna, thumma al-amthal fal amthal. Ashe daga wannan kissa ne za mu gane wa'inda aka fi jarrabawa a duniya, wanda suka fi cin karo da ƙalubale da jarrabawa mai tsanani, su ne annabawa, sai salihan bayi, sai masu bi masu, sai masu bi masu. Me wannan ke nufi, ‘yan uwa masu albarka? Wannan yana nuna mana lokacin da ka zama mutumin kirki, lokacin da ka kusanci Ubangiji, lokacin da ka gyara alaƙarka da Allah, to a lokacin ne kuma jarrabawa za ta iya tsanantuwa a gare ka. Dalili shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana so ya ƙara maka matsayi, ya ƙara ɗaukaka darajarka, ya kai ka wani wurin da baka taɓa tsammani ba. To da haka sai ya jarabce ka domin wannan ya zama sila ta samun ɗaukakarka, ta samun matsayi na musamman. To wannan kenan. Don haka kar mutum ya yi tunanin mutumin kirki ne shi, amma ya yake fuskantar ƙalubale, ya yake fuskantar jarrabawa. Sannan ya ga wani mutumin banza ɗan duniya tantiri, amma shi kuma babu abin da ke samuwarsa na ƙalubalen rayuwa, challenges na rayuwa, babu tahdiyat, babu matsaloli, ba kaza ba kaza. Ya fara tunanin to ya haka? A'a, ai da ma can Allah ta'ala yana jarraba mutum gwargwadon imaninsa ne. Allah yana jarraba mutum gwargwadon wato salahiyarsa, gwargwadon kasancewarsa mutumin kirki, gwargwadon irin jarrabawar da zai ci karo da ita a wannan duniya. Abu na biyu wato da za mu fahimta a ƙarƙashin shine lan yaslam ahadun ko lan yaslama ahadun min alsinatin nas, babu wani mutum da ya taɓa kuɓuta zagin mutane da aibatawarsu. Da haka kar ma ka damu kanka ka yi tunanin cewa wai mutane ba za su zage ka ba ko ba za su aibata ka ba. A'a, ga annabin Allah Annabi Ayyub a cikin wannan kissa ta Hikayatul Rasul, bai kuɓuta ba, bai tsira ba daga aibatawar mutane, daga zagin su. Ƙarshe ma duk alkhairin da ya musu sun manta. Walan yanjuwa min hafawati afwahihim, kuma ba wanda zai kuɓuta daga suka da aibatawa da sharri da ƙazafi da abin da ya kama da wannan na mutane. Da haka in za ka zauna da mutane, kawai ka tsarkake niyya, ka nemi taimakon Allah, kai ka yi ƙoƙarin kyautata musu. Sannan kuma ka sa a ranka cewa duk ranar da jarrabawa ta same ka, to kashi 90 na mutanen da kake tare da su wallahi duk za su gudu su barka. Kaf gudu za su yi. Haka za su gudu su barki, illa man rahima rabbuka, sai ‘yan kaɗan wa'inda su ba a rasa ba, su ne haƙiƙanin asalin abokanan naka ko ƙawayen naki ko.
Ko kuma ‘yan uwan naka na gaskiya. Darasi na uku a gurguje: wujubu iltimasil a'dhar, wa sadaqa man qala iltamisu li akhika walau 70 udhra. A nan za mu fahimta ashe ana so ka riƙa bawa ɗan uwanka uzuri. Kun ga Annabi Ayyub, da wannan abun ya same shi, sai mutane suka riƙa yaɗa ƙarya, suna cewa Annabi Ayyub ya yi wani zunubin da duk duniya ba wanda ya taɓa yinsa. Har ta kai ga wa'innan makusanta nashi guda biyu, wanda su ne mafi kusanci da shi, suka kasa haƙuri, suka zo suka gaya mashi. Ya ce, to ni ban san dai abin da suke faɗa ba, ban san wani laifi da na yi ma Allah ba, amma daga cikin abin da na san ina yi tsakanina da Allah shine akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Malam ya ce wanda ya faɗi cewa ka nema wa ɗan uwanka uzuri ko da sau 70 ne, ya yi gaskiya. Ba da mutum ya aikata abu ba ne za a munana masa zato, a yi tawili, ma'ana a yi ƙoƙarin cewa ta iya yiwuwa abu kaza ne, ta iya yiwuwa abu kaza ne, ta iya yiwuwa abu kaza ne. Malam ya ce abu na huɗu: wujubu husni dhann wajtinabi adh-dhanni sayyi. Ashe wajibi ne ka rinƙa kyautata wa ɗan uwanka zato, kuma wajibi ne mutum ya nisanci mummunan zato. Kaga Annabi Ayyub alaihi salam da ya faɗa cikin halin da ya faɗa, shekara 18 yana fama da wannan jarrabawa mai tsanani. To mutane sai ba su yi mashi uzuri ba, ba su kyautata mashi zato ba, kuma fa wai annabin Allah. Annabin Allah ne, amma wai suke cewa kai, Annabi Ayyub ya yi zunubin da duk duniya ba wanda ya taɓa yinsa. Don in ba haka ba, ya za a ce shekara 18 yana roƙon Allah, amma lam yarhamhu, Allah bai ji kansa ba? Kaga sun munana masa zato. Abu na biyar: al-istifa'u ba'da al-ibtila, wat tamakkunu ba'da al-imtihan, wal fawzu ma'a as-sabr, wal ba'diyatu huna la ta'ani tulat ta'khir, walakinnaha ta'ani anna al-bidayata lil-ibtila. To wannan babban darasi ne. Malam ya ce za mu fahimci cewa al-istifa'u ba'da al-ibtila, zaɓe na Allah yana zuwa ne bayan jarrabawa. Duk sanda kaga Allah ya ɗaukaka mutum ya kai wani mataki, to ya fuskanci wani ƙalubale. Da haka kai ma in kana son ka kai wannan matakin, ko kina so ki kai wannan matsayin, ya ke ‘yar uwa musulma, to sai kin yi haƙuri, sai kin yi juriya, ki fuskanci wannan ƙalubalen. Wattamkinu ba'da al-imtihan, ba a samun tabbatuwa sai bayan jarrabawa. Ba ka gani ko aiki za a ɗauki mutum a wani wuri mafi kyau, galibi sai an masa interview. In ya zo interview ɗin nan, duk da dai yanzu abubuwa sun zama yadda suka zama a wasu wajajen, za a ga sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Haka idan yana so ya zama, wato yana da shaida ta zama dakta, nan ma kaga sai ya fuskanci ƙalubale daga professors da sauransu. Sannan kuma wal fawzu ma'as sabri, duk inda kaga an yi nasara to akwai haƙuri. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu zama masu haƙuri. Ya ke ‘yar uwa musulma, ki zama mai haƙuri. Duk abin da kika sa gaba na alkhairi, to ki ɗauki darasi daga ƙissar Annabi Ayyub alaihi salam. Wal ba'diyatu huna la ta'ni tulu ta'khir. Da aka ce ba'ada a nan, da aka ce wat tamakkunu ba'da al-imtihan, ba wai yana nufin lokaci mai tsawo ba na jinkiri, a'a, walakinnaha ta'ani anna al-bidayata lil ibtila. A'a, hakan na nufin dai duk wani alkhairi da zai zo, to a farko zaka iya ganin jarrabawa a farko, sannan kuma sai abin da ake so a cimmawa ya biyo daga baya. To wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau a cikin Hikayatul Rasul, jarrabawar da Annabi Ayyub ya samu da darussa da ke ciki da abubuwan da za mu koya insha Allahu ta'ala. Lokaci na gaba kuma sai mu ɗauko wata ƙissa ɗin, ita ma mu karanta ta, mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don mu samu abin koyi a rayuwarmu ta duniya, a cikin wannan rayuwa mai cike da ƙalubale. Idan akwai mai tambaya ɗaya ko biyu, sai mu amsa kafin a gurguje insha Allahu ta'ala mu shiga ɗayan littafin mu, wanda shi kuma za mu yi shi a taƙaice, Addu'a uddatul mu'minin. Addu'a shine babban tanadi, babban guzuri na mumini. Kana duniyar nan, to akwai ƙalubale.
Babu wani abu da ya rage maka face addu'a. Sannan ka san al'amurra da ya kamata ka sani na addu'a ɗin, don ya zamanto idan ka yi addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Da haka ‘yan uwa, idan akwai mai tambaya kan darasinmu yana iya yin tambaya, ko kuma wanda yake neman ziyadatul idah. Wancan littafi na Hikayatul Rasul, insha Allahu ta'ala mun kawo ƙarshensa. To har yanzu ban ga dai wanda ya tambaya ba, sai dai ‘yan uwa da suka yi addu'o'i da fatan alkhairi, su ma muna musu addu'a Allah ta'ala yadda suka yi mana addu'a ta Allah ya saka mana da alkhairi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai mun ji ƙissar nan ta Annabi Ayyub tana da ban mamaki. Dubi yadda kowa kowa ya bar shi, babu wani wanda ya tsaya, wato ɗan uwa da ya tambaya cewa su ‘ya'yan Annabi Ayyub ƙara haihuwarsu aka yi, a'a, ba wa'incan aka sake haihuwa ba dai, sai Allah ta'ala dai ya sake bashi wasu ‘ya'yan wanda wato sun fi wa'anda ya rasa, tunda Allah cewa ya wa wahabana lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu. Idan misali a da yana da guda 10, sai Allah ya bashi 20. Idan a ce ‘ya'yansa biyar ne, sai Allah ya bashi 10. To kaga wannan kenan ya zama na bayan jarrabawa, wato ya samu ƙari kenan a cikin abin da ya rasa. Haka kuma kaga dukiyar da ya rasa, ka ji wani ikon Allah, sai Allah ya, tunda da yana noma alkama a gonarsa ta farko, gonarsa ta biyu yana noma sha'ir. To da Allah ya tashi canza masa, saboda ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, kuma ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai Allah ya ba wa girgije umarni, wato hadari ya yi ruwan zinare a gonarsa. Ɗayar gonar kuwa ba ruwan zinare aka ba, sai aka yi ruwan azurfa. Kaga dai ƙarshen dukiya kenan. Mutumin da a da yake noma alkama ya sayar ya samu kuɗi, sai aka yi masa ruwan zinare. To da Allah kuma yaya? Kaga shi da talauci ai ila yawmil qiyama ke. Haka kuma aka zo aka yi masa ruwan azurfa, kaga ƙarshe kenan. To duka wannan darussan da ke ciki dai shine mu zama masu haƙuri yayin jarrabawa. Sannan na biyu, mu san cewa ba kowa ba ne wanda kake tare da shi cikin ‘yan uwanka ko abokananka ko makusantanka wai yake son ka da gaske. Sai ka faɗa cikin jarrabawa ne za ka iya gane wanda yake ɗan uwa na haƙiƙa. Ikhwanuka hum a'wanuk idha ishtadda bika al-karbu wa 'addaka zaman. Haka wani mai hikima ya faɗa. Na'am. Dan uwa ya ce yanzu ya shigo kuma gashi an zo ƙarshe. Eh, muna karatu ne a yau na Hikayatul Rasul, wato wa'insu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wa al'ummarsa labaran wasu.